Ba wani mai gaskiya in ba su ba. Wannan ko kuskure ne da jahilci. Mutum ya zaci cewa gaskiya, total gaskiya tana wajensa. A Allah ya raba gaskiya a cikin al'ummar musulmi, a cikin ɗawa'i ƙungiyoyi da al'umma na musulmi, Allah ya tsaida gaskiya a cikinsu. Amma ba wani da zai bugi ƙirji ya ce 100% yana tare da gaskiya. Wannan maƙaryaci ne, azzalimi ne, maƙaryaci ne. Gaskiya tana cikin ɗawa'i, wannan ɗa'ifofin na musulmai, to lallai Allah ya raba gaskiyar a cikinta. Amma tare da haka muta'assibun, Imam Shafi'i ya zo bayan ya dawo daga Misra, sai littafi Ikhtilafu Shafi'i wa Malik, guraren da aka samu bambancin fahimta tsakanin Imamu Maliku a Imamu Shafi'i da Imamu Malik. Har ya rubuta wannan shine bangon sunan littafin. Sai ya ce ai ban yi ladabi in gabatar da sunana akan sunan malami na ba. Sai ya canja, sai ya ce Ikhtilafu Malikin wa Shafi'i, inda Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka samu bambancin fahimta. Sai ya rubuta wannan littafin, kuma akan wannan abin aka kashe Imamu Shafi'i. Wannan matsala ita ce aka kashe Imamu Shafi'i. Dan me zai saba wa Imamu Malik? An samu wasu muta'assibun sai su ɗauko rigar Imamu Malik, sai a ce kawai ka shafa dan ka samu albarkar Imamu Malik. Kai Imamu Maliku ai in dai maganarsa ta zo, magana ta ƙare. Imamu Shafi'i ya ce a'a, ba wanda ya mallaki gaskiya shi kaɗai in ba manzon Allah ba. To suka shigo gida da daddare, suka tarar da wannan littafin shine ƙarshen abin da ya rubuta a duniya, kuma saɓanin Malik da Shafi'i a wajen wasu mas'aloli. To sai suka same shi da duka, ya hauro, wasu suka ce ya fito ne zai yi sallar asubahi, yana karatun Alkur'ani, aka biyo shi da duka, suka yi jina-jina, suka fitar da jini ko ina a jikinsa. Dan me zai saba wa Imamu Malik? To kamar kai yanzu daga cewa dan me aka saba fahimtar ka, irin wa'ancan ne, jahilci ne a yi katutu a zuciya. Imamu Shafi'i yana faɗa, ya ce duk sanda ɗalibi ya fara karatu, to ji yake yi ba wani malami in ba shi ba. In ya fara karatu, yana marhalar karatun, yanzu ya fara ganewa, to sai ya riƙa ganin kowa ba daidai yake ba. Yanzu ne shi saboda yana kan balaga ta cewa yana samun karatu, sai ya riƙa ganin kowa bai iya ba. Subhanallah, in ji Imamu Shafi'i. Eh to amma in yayi haƙuri ya ƙara gaba a cikin karatu, ya ƙara gaba, sai ya gane ashe abin da bai sani ba ya fi abin da ya sani yawa. To sai tawali ya shige shi kuma. Ashe da duk abin da ya hauka ne, ashe duk shirme ne abubuwan da ya a baya.